Mugun miji kashi na biyu. Tun da na ɗauki hanya nake roƙar Allah kan na samu wannan aikin. Na sayi Indomie babba guda huɗu da ƙwai biyu da sadin na tafi da shi nima. Nima uwa ce, ina son in ga yarana suna watayawa. Shi yasa da na samu wannan kuɗin na kaso musu shi, tun da dare ne za su ci su ƙoshi. Ko da na koma gida jigum na gansu a kwance kan tabarma. Duk sun yi zuru-zuru, tausayin su ya kuma kama ni, da kuma rangwaɗa wa mijina Yahaya. Allah ya isa. Aliyu, zo ka siyo mana call. Da sauri ya tashi kamar jira yake, ya fita da gudu. Kan ya dawo na gama haɗa komai, na ɗora mana sanwar. Cikin mintuna da ba su kai 30 ba na gama musu, na zuba musu. Suka dinga ce hannu baka hannu ƙwarya, tausayin su ya kuma kama ni. Wani hawaye suka hawo min sintiri a kumatuna. Aliyu ne ya goge min hawaye na ce, "Umma, ki daina kuka. In na girma zan saya miki katon gida, in sa miki masu aiki da kayan abinci, ki daina shan wahala, kin ji ummata?" Murmushin yaƙe na yi, na shafa kansa zuwa kumatunsa, ina son kawar da maganar kukan da ya ce ina yi ɗin, don na ga ƙannen shi sun sa min ido. Ba na son su dinga ganin ina yawan wannan kukan. Ko ba komai ba zan so kwakwalwarsu ta ɗauki wata damuwa ba, ko ku su ji ubansu ya gaza musu duk wani abin. Duk da na san yau da gobe sai Allah, wata ran za su fi haka girma da wayo, za su fahimci komai, amma ina fatan kannan Allah ya bani aikin yi da zan sauke musu ɗaukar ɗawainiyansu da lurarsu ta duniya. A Aliyu, ba kuka nake ba, wani abu ne faɗa min a cikin idona. Yanzu dai wannan matar da yaran natan ya za a yi da su? Kin yarda da ita ne? Just look at her, yarinya ce sosai ga yara, why are they here a wannan lokacin kuma cikin yanayi na ruwa? Wallahi Hubbi, ina ganin abubuwa a cikin idanuwan yarinyar, she's too young. Duk yadda aka yi ta samu matsala da mijinta, amma in ba haka ba saboda me za ta fito a wannan lokacin ga yara? Na san ki da taimako da tausayi, ki taimaka mata, zan iya taya ki da duk wani iya ƙarfi na, ta bani sosai. Kawai ina ganin ta kamar Amina tuna. Insha Allah ina son ta ta saba da mu tukunna, sai na faɗa maka yadda muka yi da ita. Shikenan. Ɗakin babba ne sosai, ni da yarana mun sake a cikin ɗakin tamkar dai gidanmu ne. Na jinjina wa ƙoƙarin masu gidan da suka taimaka mana da wurin zama a lokacin da ba mu da mataimaki sai Allah. Tabbas akwai wani abu da na yi wanda yake da kyau da ya sa ni ma Allah ya aiko min da masu taimakona da yarana. Yau ne yadda da karin maganar nan da Hausawa ke faɗin, duk wanda ya ɗauki namiji uba to tabbas zai mutu maraya. Yau gani dai ina da mijin amma baya tare da ni, ina da gidan ban isa in zauna a cikin shi ba, ina da iyaye amma ban isa na je wurin su ba saboda dalili da ni na jawo kaina. Ina da yayyu rututu amma babu wanda zan iya tunkara da damuwata, duk saboda na da shi na bashi amanar kaina da rayuwata. I gave up all for him and to be with him. Ban taba yadda da cewa dafin cin amana da zafi ba, sai a yau da na shiga cikinsa. Ina zaune da mijina shekaru 6, ashe fuska biyu gare shi. Ya gama da rayuwata, ya cuce ni, ya raba ni da komai. Kuka ya ƙwace min, na tashi da sauri na shige ban ɗaki. Ba zan iya jure wannan trauma ɗin ba, ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata ba. Ko da na manta da shi, yarana ba za su sa na manta da shi ba. Na tuna da maganar yayata Adda Asma'u da ta ce min, "Emily, me yasa ba za ki bi abin da muke so ba? Me yasa za ki biye wa son zuciyarki? A koda yaushe abu yana fifita ki akan dukkaninmu saboda ya fi son ki da kowa, amma me yasa yau so ɗaya ba za ki iya bin abin da yake so ba? Kar ki zo kina da na sani a lokacin da baki da komai, baki da kowa da zaki runguma. You are still young, ki ci gaba da karatun ki, me kika sani?" Kuka na ci gaba dai, ina ma, ina ma, ina ma, ina ma zan iya dawo da hannu agogo baya da na gyara kuskure da na tafka. Sai da na gama cin kuka na tsaf sannan na fita daga cikin banɗakin, na ɗauki sallaya na tada sallah, don kuwa ita ce kaɗai abin da zan iya yi don kore damuwar da take damuna. Washe gari tun farar safiya da na tashi na gama gyara ko ina, na yi shara, na gyara ɗakina, na kunna turaren wuta, na ɗora wa yara na ruwan wanka, sai da ya tafasa na tashe su suka yi, na yi musu wanka, na gyara su, na musu kayan sa musu makaranta. Na dafa musu ragowar taliyar da na ajiye musu, rabin leda ce daman na zuba musu. Mun da bai kai cokali ɗaya ba, na musu dunkulen magi suka ci, na raka su. Bini bini sai na duba agogo, ƙarfe 10 nake son ta yi, sai na gama kamar ranar ma bata min sauri kamar kullum. 9:30 na yi ko na shiga ban ɗaki ne wanka, na buɗe adaka ta, na ɗauko atamfa mai kyan cikin kayana. To ni mayafi milk na saka, na kulle ɗakin da makulli na, na fita. Kan 10 na ƙarasa gidan Hajjar, nan kuwa Bai sha wuya ba mai gadin ya bar ni na shiga. Sai da na danna ƙararrawar jikin ƙofar sau huɗu sannan aka zo aka buɗe min. Wata matashiyar yarinya ce ta fito jikinta da tufafi mai kyau. "Ki shigo ciki." Na bi ta na shiga ciki. Wani ɗan loko ta nuna min. "Ki zauna a ciki, madam bata tashi daga barci ba. Amma ta ce min ki shiga ki dama mata kunun tsamiya, ki soya mata kosai. Akwai garin wake mai ɗauke da sinadarin komai. Kawai damawa zaki ki zuba a flas ki ban, zan kai wa Hajiya Babba." Yaɗa mata kai yanayi kawai sai na ayyana wa kaina kenan na samu aiki. Wani sanyin farin ciki ne na ji ya lulluɓe ni, na furta alhamdulillah a fili. Sai da na gyara ko ina yadda nake so sannan na yadda na ta gaya min, na haɗa su a gu ɗaya na fita na kira ta. Ta ɗauka ta kuma yi min umarni da in bi ta. Mun fita daga wannan sashen ta wata ƙaramar ƙofa da ba za ka taɓa zata akwai hanya a wurin ba. Ba lalle kam kuɗi yayi ne a wajen nan. Tashin farko hanci na wani irin fitinannen dan kasashen kamshi ya ɗauko min, har na lumshe idanuwana saboda daɗin kamshin da ya daki hanci na. Ban taɓa ganin falo mai girma da kyan wannan ba. Ya haɗa hoto da kayan alatu fes da shi, kujeru ma abin kallo ne. Ban sani ba ko da ni ban san su ba, ko dan ban saba ganin su ba. Oho, amma ko ma dai meye, wannan falon ya haɗu don ya fi wancan ma haɗuwa. Ga faskararren TV da wani show glass na turaruka masu yawa. Ban san lokacin da na kama haɓata ba. Akan wani dining ta ɗaura tire ɗin abincin sannan ta shiga wani ɗaki. Ta rufo da kuma tsuguna ne a gefen kujera na yi luf ina shakar ni'imar kamshi. Kusan mintuna 10 da shigar wannan yarinya ta fito a bayanta wata dattijuwar mata ce cikin shiga ta alfarma, hannayenta duk biyu a hannu, damanta na gwal ne masu kyan ado, na hagu kuma guda ɗaya ne yan matsakaita, haka ma kunnenta, abin hancinta ma na gwal ne. Suturar jikinta ba zan iya faɗar adadin kuɗin su ba, amma tabbas tsadaddu ne na gaske. Zauna ta fuskar ta ɗauke da fara'a sosai. Fara ce tana da jiki, amma jikin irin na hutun nan ne, kyakkyawa ce sosai. Da ganin shi wa Arab ce, haƙoranta tas farare, ga haƙoran gwal na Makka a jiki. "Barka da har safiya Hajiya Babba." "Barkanmu, ya kike, ya yara?" "Alhamdulillah Hajiya. Kice kika yi min abinci jiya?" "Eh, ni ce Hajiya. Gaskiya na ji daɗin wannan girkin nakin. Dan kika min dan wa'annan babu abin da suka iya. Duk taron yayu ne. Ba abin da suka iya, har ɗumamawa ne na ci, har yanzu ban ci abinci ba. Ina jiran da daɗin abincinki. Ashe ke ce, na gode sosai. Na gode, na gode sosai. Na ji ba ban ci abinci ba irin naki ba. Saboda ba saboda ina ƙyanƙyamin wancan kokon arnan matar gidan kuma yar hutu ce ba ta son aiki. Shi yasa ma na yanke shawara daga yau ke zaki dinga yi min abinci in babu takura." "Haba Hajiya, wani irin takura zan iya? Na gode da wannan taimakon da kuka yi min a daidai wannan lokacin. Shikenan, zuwa yanzu dai na san kin gane cewa ni mutum ce mai son abincin gargajiya. Bayan nan bana cin abinci irin na sauran jama'ar gidan nan, ma'ana ina da ciwon siga, diabetes kenan. Shi yasa ni abincin na alkama ce da wake sai ganyayyaki, ko da kunu za a yi min, za a niƙa min garin alkamar ne. Komai za a baki, za a miki bayanin sa. Nan za ki dinga zuwa wancan wurin da kika gani shine kicin ɗina, nan za ki dinga yi min aiki na a ciki. Duk da na ga kina da tsafta, ina so ki ƙara, bana son ƙazanta kuma bana son a bar min ɗakin girki na da datti. Ina fata duk kin fahimce ni." "Insha Allah Hajiya, na gane, kuma ba za ki same ni da ƙarya miki doka ba ko na ɓata miki ba." "Alhamdulillah, sai dai ina son sanin sunanki." "Sunana Sa'adatu, ana ce min Sa'ada." "Masha Allah, shikenan, daga yau ke ce cook ɗita." Ta faɗa fuskar ta nan da fara'a, har yanzu bata ɓata fuskar ba. A'a a kar ki manta albashinki duk wata 30,000 ne. Ai ban san lokacin da kuka ya ƙwace mun ba, kuka sosai na saka har sai da tsoro ta ce, "Ba dai kuɗin ne kaɗan ba, sai a ƙara miki, ba sai kin yi kuka ba ai." Hannana na haɗa gida biyu na ce, "Hajiya, Ubangiji Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Allah ya sa ki fa haka. Allah ya sada ki da manzon tsira. Wallahi kin gama min komai, kin taimake ni. Baki san irin taimakon da kika yi min ba, baki san a irin rayuwar da kika fito da ni ba, baki san rayuka nawa kika tallafa ba. Na gode, na gode." Tausayinta ne kama Hajiya Babba, duk yadda aka yi tana cikin matsakaicin hali ne. "Ki gode wa Allah, ki daina gode min, kin ji?" "Na gode Hajiya, wallahi na gode." Haka ne ta mata abin da take so, sannan na koma na kai wa yara na abinci suka ci. Bayan asar na koma na yi mata abincin dare da shishi na yi mata da miyar da shishi na mata da miyar yakuwa, ta kuma cewa na ɗiba na kai wa yara na. Haka rayuwa ta canja, na samu aikin yi. Daga wannan ranar baki na alaikum, ko na ga Yahaya ko ban gan shi ba, babu ruwa na, haka shi ma baya nema na.
Tun daga bakin gate yake jin tashin kiɗa har tsakar kansa. Bai san wannan ɗabi'ar yau tsawon kwana 2 bai ga yaran shi ba, a halin yanzu su ne damuwar shi, sai wannan abin da ya tunkaro shi a wurin aikinsa. Emily na da baiwa kuma bazar da yake takawa da rawarta ne. Bai san dalilin da ya sa ma biyo Farhana ma har ya kori Emily ba a wannan lokacin da bata gama yin aikin da ya samu ba saboda shi ba. Ba tare da wata shakka ba ya buɗe gidan ya shiga tashin farko, warin taba doki hancinsa, ya mafi fuskarsa yayi. Da gudu ta wata faɗa kan shi tana sumbatar shi a labban shi ba tare da ta damu da ƙawayenta da ke falon ba. Nan suka saki ihu da shewa suna dariya kamar wasu zararru. "Hanna, leave me, I'm tired." Ta banka mishi harara, ta damƙi damtsin hannun shi da ƙarfi ta ce, "Me kake nufi? A gaban su zaka min irin wannan abu? Wannan ai diski ne." "Ba haka nake nufi ba, na gaji ne, ina cikin crisis ne a office. Ina son hutu ne, please ki ce su tafi, ki kawo min coffee ɗaki. Kuma ki kashe wannan kiɗan, kaina ciwo yake min kamar zai tsage, please." Ya janye hannun shi ya wuce sama ba tare da ya kalli ɗaya daga cikin su ba. "Hanna, ya haka kuma? Har yanzu baki gama da shi ba ne? He is so rude, babe," in ji ƙawarta. Kofa Hannar ta yi ta koma kujeranta ta zauna. A fusace ta ɗauko kwalin tabarta mai tsada ta dinga busawa. Nan da nan idanuwanta suka yi jajir da su, ta sha ya kai guda 10 a wannan lokacin, har sai da ƙawarta Asi ta ƙwace ta gullar ta ce mata, "Ke, me haka?" Ihun kwata saki ta ce, "Baki ga abin da ya mun ba ne? Baki gani ba ne?" Jikinta sai rawa yake tamkar dai wata taɓaɓɓiya haka ta koma. Da ƙyar Asi ta lallaɓa ta, ta nutsu, ta kwantar da hankalinta. Wata allura ta ɗauko ta tsirara a jijiyar hannunta. Nan da nan duniya ta dinga juya mata, ta ji wani irin daɗi, ta yi luf akan kujera, sai bacci ya ɗauke ta. Isar shi ɗakin shi ke da wuya, ya shige ban ɗaki ya watsa ruwa. Yana fitowa ya yi tunanin cewa Hanna ta kawo mishi kofi ɗin, sai dai ya ga kofi balle Hanna. Ɗaki ya gama goge ruwan kanshi da jikin shi, ya saka da labiyar, sai ya ɗauko laptop ɗinsa. Script ɗin ya ci gaba da dubawa da ke script writer ne babba. Kasa gane kuma ya koma da baya ya kwanta a jikin gadon, ya kulle idanuwan shi, yana jin kanshi yana cigaba da sara masa. Kwana 2 kawai ya ji a jikin shi, ba sai da gaske Emily rayuwar shi bace ba, sai yanzu da babu ita tare da shi. Ya ɗauka da gaske zai iya rayuwa babu ita, ya ɗauka da gaske baya buƙatar ta ɗin kamar yadda ya faɗa. Gashi yanzu duk ya ɓata komai. Me yasa ya biya wa Hanna har suka yi abin da suka yi ɗin? Me yasa bai ci gaba da ɓoye dangantakarsa da Hanna ba har ya bankaɗa ta, ta ji ta gani kuma ya kore ta ba? Bai taɓa tsammanin haka ba, ya yi mess up. Ƙarfe 10 na dare ya tashi ya sauka falon, haske har ga falon kaca-kaca da chips, robobin lemu da sauran tarkace. Kowace kujera kuma da ƙawar Hanna a ɗaya daga cikin kujerun, kuma Hannar ce ga tulun karan tsigari a ƙasa da yawa, ga allurar drugs da take wa kanta. Ta wani irin takaici take wani irin takaici ya kama shi, ya daga goshin shi, tambayar kanshi ya ce, "Why?" Kicin ya shiga ya ɗaura ƙaramar tukunya, ya dafa Indomie, ya soya kwai, ya haɗa kofi ɗin, ya tafi dining sai ya ce koshi, sannan ya haura ɗakin shi ya yi sallah ya kwanta. Sai dai barcin mai bai ɗauke shi ba, ya faɗa wani tunanin na daban. Kai mugu ne, ka yaudare ni, ka raba ni da kowa, ka hana ni yin komai a rayuwata. Ni kuma saboda son da nake maka idona ya kulle, na biye maka duk abin da kake min, bana damuwa, ina cinyewa saboda ina son ka. Ashe ni kaɗai nake haukata. Abin da kai min Allah ya yi maka, Allah ya isa min ni da yarana. Kai da farin ciki kun yi bankwana, kai da kwanciyar hankali a rayuwarka har abada. Wannan daga can cikin ƙasan raina na yi maka wannan addu'ar, addu'a ce daga wurin uwar da aka cuci 'ya'yanta. Tashi ya firgit ya dafa goshinsa, yana jin sanyi na shigar shi a karo na ba adadi, ya kuma furta, "Why?" Adda, hankalina ya kasa kwanci adadin yadda nake tunanin Emily yayi yawa. Na san akwai matsala, dan Allah ko zaki je min gidanta ki gani. Haba, amma wani irin in je gidan Emily? Ko kin manta ba mu da wannan ikon, ba mu kuma da izini daga wurin Abu ba? Ta yaya kike so mu karya mishi doka a matsayina na babba a gidan nan? Adda, me yasa ba kwa da mantuwa ne? Me yasa ba ku da imani ne? Me yasa ba ku da tausayi? Emily nawa take? Shikenan saboda kuskure ɗaya tak sai a yanke alaka da ita? Shikenan, ku je ku yadda kuke so, ni zan je da kaina in ce dai ƙarshen abun ubanku abunku ya sake ni ne ko? To na yadda zan bar muku gidanku in zauna da 'yata da jikokina. Ta ƙarashe tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ki haƙuri mana dan Allah, wallahi ba nufi na kenan ba. Ki haƙuri, zan kira ta. Amma kin san abin da Abu ya faɗa akan duk wanda ya je gidan Emily ko ya neme ta. Ki min uzuri dan Allah. Tashi daga falon gaba ɗaya. Ta shige ɗakin ta kulle, ta yi zaman dirshan akan gado.
Tana kuka, wayar ta ɗauko a karo na ba adadi tana danna namun Emily ɗin ta kira, amma kamar koyaushe switch off. Ya Allah, ka kare min 'yata a duk inda take. Ya Allah, ka ga halin da nake ciki. Allah, ka kawo min ɗauki da sassauci a cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ka dube mu da rahamarka. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mu ɗafe gaba.